Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min al-hubbi, kashi na biyu. Ƙananan kaya ne a jikinta wanda sun ɗan kama ta, sai ɗan ƙaramin bel da kuma ta rolling kansa da shi. Tun kafin ta ƙaraso yake jin mayan ƙamshinta. Tana ƙarasowa ya shiga dube-dube kar Batul ta gansu, yana ɗaure face ɗinsa yake faɗin, "Me yasa ba kya ji, Arifa?" Ɗan buɗe idanu ta yi tana faɗin, "Me kuma na yi? Kin san Amnawa ba ta son wannan shigar, me yasa ya kike yi?" Ya faɗa da zafin ransa. Nake kafaɗa ta tana faɗin, "Kai nake so, kuma irin shigar da kake so kenan. Ai amma ba ta da matsala, tana son abin da kake so, ni kuma manyan kaya suna takura ni, ai ka san da haka ko?" Ta faɗa cike da rashin damuwa a fuskarta. Shigewarsa falo ya bar ta nan tsaye, yana gab da shiga master bedroom ɗinsa ta cin masa, riƙe ƙofa yana kallon ta. "Ki je gida, gobe zan shigo. Kullum haka kake faɗa, ni ba zan iya bari har gobe ba," ta faɗa da damuwarta a fuskarta. "Oh, ranar, okay, ranar da kika shirya kika kira ni na zo, banda yau, ba na son hayaniya ne," ya faɗa yana buga ƙofar a fuskarta. Tun daga ƙarƙashin zuciyarta take ji wani irin ɓacin rai na saukar mata. Da gaske Aliyu Wazir ne ya daina yayin ta kwana 2, duk ya biya canza mata. Ido biyu suka da Batul Wazir, wacce ta yi crossing hands ɗinta akan ƙirjinta. Ba na bin Arifa Mansur da wani irin tana bin Arifa Mansur da wani irin kallon da ta kasa fassara shi. Lokaci ɗaya ta ware hannayenta gami da buɗe ido tana sakin dariya. "Don Allah baki ji kunya ba? Kin zo wajen Sahira ya kore ki, kina matsayin mace. Duk wannan ajin da kike tunanin kina da shi, ina yake ni? Sai na haɗa ki da Amma, billahi lazi," Batul ta faɗa tana kuma wani buɗe mata ido. Bata ƙara bi ta kan Arifan ba, ta juya da saurinta ta bar part ɗin don ta ga yadda Arifa Mansur ɗin ta fusata. Yana kwance cikin dogon sofa, daga shi sai farar vest da trouser ba da trouser na barci, ba barci yake ba. Sai dai idan sa a rufe suke, ya ƙure AC da volume ɗin TV tamkar zai tada gidan. So yake yi ko da so ɗaya ne ya manta fuskar baƙar yarinyar nan, amma ya kasa, da ya rufe idanunsa ita yake gani. Yana cikin wannan yanayin ne ya ji ana buga ƙofar tamkar za a ɓalla ta. Ya riga da ya san babu mai wannan aikin sai Batul Wazir. Yana buɗe ƙofar ya wani fisgo ta kamar zai raba ta gida biyu. "Wayo ni Allah, Aliyu, ko ba amma bace ta ce na kira ka?" Ta faɗa tana wani turo baki gami da shigewa jikin nasa. Cike da bala'i da masifa yake faɗin, "Sau nawa zan faɗa maki ki daina buga min ƙofa?" Jikinta ne ya kama kyarma. Ko ba amma bace ba ta ce na kira ka? Tura ta yayi da ƙarfinsa da dafa bango tana kallon sa a tsorace. Ya daka mata tsawa yana faɗin, "Ba magana nake miki ba?" Hannu ta ya fara yarfa mashi tana kuma faɗin, "So da yawa, so da yawa mana," ta faɗa tana ja da baya gami da ƙarfi da yarfi da kuma hannun nata. "I'm sorry, karka da kan don Allah." Da haka ta ceci kanta ta fita da gudu. Kwala mata kira ya shiga yi ta banza da shi. Yadda ta shiga a falon ne, yanayin da ta shiga da shi ne yasa amma kallonta tana girgiza kai take faɗin, "Kin jawo rigima ko?" To ta kan amma bata bi ba, ko ta kan amma din bata bi ba, ta rufe nata ɗakin. Da sallama ya shigo falon, ya nemi guri ya zauna. Wani irin kallo amma ke bin sa da shi ganin yadda ya shigo mata falon. "Je ka ka sanyo jallabiya, Aliyu, nan ba cikin barrack bane." "Amma mana," ya faɗa yana kuma wani haɗa rai. Wani irin kallo amma ɗin da ke masa ya riga da ya san ma'anar kallon, babu musu ya bar falon. Bai daɗe ba sai gashi sanye da brown jallabiya wanda ya mugun karɓarsa. Sai da ya zauna sannan ta kalle shi ta ce, "Wace ce ta zo part ɗinka?" Ɗaure fuskar sai ya faɗin, "Amma ɗin wake kawo miki irin waɗannan maganganun? Ya za a yi mace ta je part ɗina?" Ya faɗa yana wani haɗarin. "Ƙarya nake kenan. Amma please," ya yi magana cikin ɗaga muryarsa da alama ya manta a gaban wa yake. Yana mamakin yadda bawa baya iya controlling ɗin fushinsa. "Ni kake ɗaga a murya don ubanka?" Amma ta faɗa ne cikin ɓacin rai. "I'm sorry," ya faɗa cikin sanyin muryarsa yana kamo hannunta. Fisge hannunta ta yi tana yi masa wani irin kallo. Take faɗan, "Aliyu, na baka nan da sati ɗaya ka tsaye da maganar ka akan yarinyar nan. Zan yi magana da baffanka a je a ga magabatanta. Na gaji da wannan rashin kunyar. Zan yi abin da kake so. Ka san bana cikin iyayen da ke tauye wa 'ya'yansu haƙƙinsu. Ai kai zaka zauna da ita, right? Duk rashin kunyarta idan ka a rufe, duk rashin kunyarta idan ka a rufe yake, baka gani, baka kuma baka ga kuma kai ko waye ba. Ni dai na gama magana ta, ba za a wuce sati ɗaya ba na gama magana." A hankali ya shiga har gitsa sumar kansa, da wani irin yanayi yake kallon mahaifiyar tasa.
Kusan sau uku yana sauke ajiyar zuciya da wani irin yanayi a muryarsa yake faɗin, "Ki yi haƙuri amma, don Allah kar ranki ya ɓaci. Zan yi aure kwanan nan tun da kin matsa, amma ba Arifa ba, wata daban." Da mamaki amma ɗin ke kallon sa. "Kar ka fara irin wannan wasan Aliyu, ba na son zalunci." Limshe idan sai ya rasa mata yanda zai yi ma amma ɗin bayani, ya san muddin ya faɗa mata irin auren da zai yi, shi da Farhan ba za ta bar sa ba. "Amma kar ki damu, wata ce daban, kin san Arifa ba ta kammala karatu ba." Murmushi kuron amma ɗin ta saki, ta san akwai wata a ƙasa, sai dai ba ta so ne ta haƙure sa. "Allah ya kai mu ya kuma nuna mana lokacin." Da sauri ya miƙe tsaye yana faɗin, "Amin amma, bari na je masallaci." Da ido kurum ta bisa. Bokitin da ke tsaye ajiye a tsakiyar gidan wanda ya sha gyara ya koma kalar ruwan toka saboda dauɗa, shi kuwa Balele ya kai wa hauri. "Adama, Adama, wai kina ina ne?" Adama da ke cikin kicin tana kasa shinkafa da wake na siyarwa, tana zuba ko kawo kawo, tana kowa kwano kwano, ga yara na sun yi layi har da samari. A fusace ta fito tana gyara ɗaurin zaninta wanda ya sha gyaranta, tana faɗin, "Wai lafiya malam kake gabza mini kiran kiran yan wuta?" Ta yi maganar so piss off, da alama ta gama raina sa. "Ina bakar yarinyar nan ta shige ne? Wato da izininki take zuwa zancen ƙofar gida, kuma kin san matar Kabir ce da zai aura ko?" Shaye da ɗaura fuskarta take faɗin, "Can ku karata kai da yaron naka, ni ka bar ni na je na ga sana'ata," ta faɗa tana barin san a wajen. Wani ɗan ƙaramin ɗaki ne ya nufa yana faɗe, "Ina kike bakar munafuka mai baƙin hali Nuriya?" Na ji muryar kawu Balelan tana ƙara lankwashewa kan tsohuwar tabarmar da ta gama yagewa saboda tsufa. Idan akwai abin da ke hargitse ta yake firgita ta, to masifar kawunta ne. Ta san sa tun tana ƙarama, Allah ya yi masa masifa da faɗan tsiya. Sana halinsa ne yasa ta fito a tsorace har tana batun cire babban yatsan kafarta. Kafin ta yi magana ta ji saukar mari, sai da ta ga wuta daga hannu. Daga hannu yayi zai ƙara sauke mata wani maran, ya ji an hankaɗa su gefe. Allah ya susa ya dafa bango ya zube a ƙasa yana sakin salati. Da bala'i da masifa ya ɗago yana kallon wani arnan ne ya yi masa wannan ɗanyen aikin. Suka yi ido biyu da Kabir wanda ya zaro 'yar ƙaramar wuƙa a ƙugunsa. Yayo kan kawo Balele yana shaƙo masa wuya. Taron azaba ne ya so masaki, da ƙyar ya ɓamɓare hannun Kabir ɗan a wuyansa. "Don ubanka ni kake kama ma wuya Kabir? Ni mahaifinka?" Kawo Balele ya faɗa yana tsare Kabir ɗin da ido. Ƙara shaƙo sa Kabir ɗin yayi yana haɗa su da bango, wukar hannunsa ya ɗora wa kawo Balele. Nan take wandon kawo Balele ya cika da iska. "Baba, baba, baba ba in e na'am," ya faɗa da mugun tsorace. "Sau nawa na kira sunanka?" Shaye da toka kuma kawo Balelen ke faɗin, "Sau uku mana. Sau nawa zan yi wa kowa kashedi akan yarinyar nan?" Ya faɗa cikin maye da alamar kuma baya cikin hayyacinsa. Tari kawo Balele ya so mai a tsorace. Nuriya ɗin ta riƙe hannun Kabir ɗin. "Please ya Kabir," ta faɗa hawaye na rolling akan face ɗinta. Sakin kawu yayi yana riƙo hannunta. Ƙwace hannunta ta yi tana goge hawayen idanunta. Ya tsani ganin yarinyar nan, ya tsani ganin wannan fuskar da kuka. Juyawa ya bar mata a ɗakin ba tare da ya ƙara magana ba. Sautin takalminta masu kama da tangaran su ya sanar da su zuwanta. Kowace sautin tafiyar Arifa Mansur na buga zuciya Aliyu Wazir. Bai san ya zai fuskanci Arifa Mansur ba. Fara yana kallon yadda Aliyu ke haɗa zufa. Ƙamshin turaren da ya ji ne ya sanar da shi zuwan nata. Da sauri ya ɗaga kansa yana kallonta. Ɗinke riga da siket ne jikinta na atamfa wanda ya kama jikinta sosai. Ta yi kyau tamkar wacce za ta shiga sarauniyar gasar kyau ta duniya. Kallonsa Farhan ya yi, sai ya ga hankalinsa yana kan Arifa Mansur. Miƙewa tsaye Farhan ɗin ya yi a gaban Arifa Mansur. Ya kame gami da bata salute. "Sani da zuwa, Mrs. Arifa Aliyu Wazir," ya faɗa ba tare da ya ɗauki hannunsa ba. Ta ware idon tana kuma sakin murmushi jan an kira ta da sunanta da tafi ƙauna a duniya. Ta rausayar da kai tana kuma juya 'yan ƙananan idanunta. Farhan ya saki dariya. Ta zauna kusa ga Aliyu ɗin ta langwaba kai tana kuma masa kallon so. Murmushi ya saki gami da riƙo hannunta yana murzawa. Cikin sanyin murya yake faɗin, "Kin yi kyau fiye da ke ko da yaushe." Fiske hannunta ta tana hararsa take faɗin, "Babu wani can, tunda ka manta da ni Farhan ya fi ni ko?" Ta ƙarasa maganar shaye da toka a fuskarta.
Farhan ya karɓe zancen yana kuma faɗin, "Wane ni? Ai ban isa ba." Tana hararar Farhan ɗin take faɗin, "Babu wani ai, ina ganin ku ku biyun nan nasa akwai magana," ta faɗa tana kallon su. Yadda Farhan ke yi mata bayani ko fahimta ma ba ta yi, so kawai take ya kai ƙarshe. Tuna hawaye suka fara rolling akan farar fuskarta wacce ta ji make up. Yadda Aliyu ya ga ta ruɗe, ya riƙe hannun nata yana faɗin, "Relax, Arifa Mansur," ya faɗa da wani irin tone a muryarsa. Ta fisge hannunta tana matsa kusa da gare sa, cikin shekar kuka take faɗin, "Ta yaya? Wannan wani irin aure ne?" Yadda jikinta ke mugun rawa ya sa Aliyu saka ta duka a cikin jikinsa. A hankali ta kwantar da kanta cikin ƙirjinsa tana shisheka kuka take faɗin, "Aliyu, please, kar kai man haka." Ka ce wasa Farhan yake. A hankali ya zagaya hannayensa da ƙugunta, da sexy voice ɗinsa yake faɗin, "Open your eyes, Arifa Mansur," ya faɗa da wani irin tone. Ta buɗe ido tana kuma kallon sa. Ya riƙe hannayenta ya saki murmushin ƙarfin hali. Nan ya warware mata matsalar Farhan. Wani irin kallo take masa gami da miƙiya tsaye. A hankali ta jijiri na kwasar ta har ta daina ganin komai ma da kowa. Nan take ta zube a hannun Aliyu Wazir somammiya. Cikin tashin hankali yake kwala mata kira, gaba ɗaya ya gigice. Kusan minti 15 suka samu Arifa ɗin ta farfaɗo tare da taimakon yayarta Anti Saddiqa. Farhan mota ya koma ya bar Aliyu da Arifa ɗin. Cikin taushin murya Aliyu ya riƙo hannun nata. "Ke san ke ce macen da nake so a duniya, Arifa. Taimakon bestie zami, baci ga yanda yake son ta ba ne?" "I'm gone, Haidar," ta yi magana cikin sanyin murya. "Gone where?" ya faɗa yana tsare ta da ido. "Egypt," ya ware ido yana faɗa. "Har hutun ya ƙare?" Bata kalle sa ba, ta miƙe ta fara tafiya. Ya sha gabanta yana faɗin, "Arifa, wannan wani irin wulaƙanci ne? Ba mu gama magana ba fa." Wani irin kallo take masa. Ta ɗaga wayarta ta kira Sufyan Mansur. A waya ya mata booking first flight zuwa Egypt, duk da she is not sure ma za ta samu ɗin. Nan ta wuce Aliyu ɗin ta bashi da baki a buɗe. Kawu Balele na parking ne a motarsa. Motar Aliyu Wazir na tsayawa. Saurin fitowa Aliyu ya yi miƙa wa Kawu Balele hannu suka yi musabaha. "Baba, idan babu damuwa, dan Allah ina da magana." Sai da Kawu Balele ya karewa motar kallo ya ga motar ta manya ce, sannan ya saki fuska. Da kansa ya buɗe wa Kawu Balele front side ya zauna. Wani irin kamshi da sanyin AC ne ya ziyarci hancin Kawu Balele. "Masu kuɗi na jin daɗin su, Allah ka kai mu ga wannan daɗin kafin rai ya yi halinsa. Allah karka kashe ni yanzu sai na zama ɗaya daga cikin masu kuɗin garin nan," ya faɗa yana wani murza kunnensa. "Baba, auren ‘yarka nake so ka bani, Nuriya." Jin maganar Kawu Balele ne ya yi daga sama. "Kan wannan maganar zaka saka ni a motarka? To buɗe min na fita na mata miji ne," Kawu Balele ya faɗa shaye da toka a fuskarsa. Yana ƙoƙarin fita ne daga motar. Da wani irin yanayi Aliyu Wazir ya juyo zuba wa Kawu Balele fararen idanunsa. "Zan siya maka gida, zan baka irin wannan motar guda biyar in har zaka aura min Nuriya." Nan take Kawu Balelen ya ruɗe, ya ca kuma hannun Aliyu Wazir ɗin yake faɗin, "Yaro, da gaske kake dan Allah?" Aliyu daga kafaɗar sai yake faɗin, Aliyu Wazir baya magana biyu. "Ko yau kake son aurenta zan baka. Dama 'yar ƙanwata ce, tun tana ƙarama take ta nuna mareniya ce. Babanta mutumin Sudan ne, har ya kawo wa Allah ba mu san danginsa ba. Har ya koma ga Allah ba mu san danginsa ba. Kasuwanci ya kawo sa a nan, ya haɗu da ƙanwatawa, amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ina da wani yaro wanda son ta na yi masa alƙawarin zan aura masa ita. Na san idan ya ji lahira zai kai ni, baya da imani kwata-kwata." Nan Kawu Balele ya shaidawa Aliyu halin Kabir. Aliyu ya murmushi yake faɗin, "Zan saka sojoji su kama min shi, makarantar gyara hali zan kai sa, za ka yi alfahari da rayuwar Kabir nan gaba." Rafar 100,000 Aliyu Wazir ya damƙa wa Kawu Balele yana faɗin, "Gobe za a zo neman min auren Nuriya ɗin. Ba na sa auren ya ɗauki lokaci, sai ranar da aka ɗaura auren. Aka ɗaura min auren da Nuriya zan cika maka alƙawarin da na ɗauka." Jiki na rawa Kawu Balele ya fito daga motar, ya ma kasa baiwa Aliyu amsa, sai famar ɗaga masa hannu yake yana buɗe baki. Dan ganin yake Aliyu zai iya ƙwace kuɗin ma daga hannunsa. Motar sai ya koma ya zauna ya shiga buɗe bakin buɗe kuɗin yana sakin ihu a hankali yana faɗin, "Kuɗi, kuɗi, kuɗi." Duk ya biya ruɗe, sai zufa yake haɗawa. A cikin mota ya masu ɓoyo na musamman, sannan ya fito ya nufi cikin gidansa yana wani sakin bulushin, sai faɗi yake yi, "Na kusa zama Alhaji Balele, har na ga yadda ƙofar gidan nan zai cika da 'yan maula." A tsakar gida ya tsaya yana kwalawa Adama kira.
Yau kuma ɗakin baƙonka ne da ba za ka iya shigowa ba, banda lokacin fitowa ina lissafin cinikin da na yi. Aike aike, kin ji tsiyarki. Duk lokacin da mutum ke so ya faɗa miki abin alkhairi sai ya da ya same sa, ke kuma lokacin kike jin naki rashin mutuncin, ya faɗa yana shigowa daga cikin ɗakin. Babu komai a ɗaki sai katuwar katifar da sauran tarkace na mata. A bisa katifar ya yi wa kansa masauki, ya ɗauki ƙafa ɗaya ya ɗora kan ɗaya, yana yi wa Adama ɗin wani irin kallo. Tsaki ta ƙara bugawa, tsaki ta ƙara bugawa. Ka faɗa abin da ke tafe da kai, don Allah ka tashi ka bani guri, don wallahi yau ɗin nan bakinka ba zai yi tasiri a raina ba, ko kwandala ba za ka ci a cikin kuɗin nan ba, ta faɗa tana ƙara ɓoye sauran kuɗaɗenta a cikin zani. Wani kallon reni yake mata, cikin ɗaga harshen sai yake faɗin, ni za ki yi biyayya ko kya tsira? Na siya maki buhun shinkafa. Baki wangale Adama ta saki tana kuma kallon sa. Ganin tana masa kallon shashasha ya sa ya ciro kuɗi a aljihunsa, yan dubu dubu guda 10 sabbi dal, ya watsa mata kan jikinta. Ki ƙara da wannan ki sayi ko da itace ne. Wawurar kuɗin da ta yi ne tamkar makociya, ta soma haɗa su, jiki na rawa tana yi wa Kawu Balele wani irin kallo. Bata samu damar magana ba sai da ta haɗa su waje ɗaya ta shiga juya kuɗin a hannunta. Idan ma da wasa kake, wallahi na ci nan kuɗin ba zan dawo da su ba. Dama ina bin ka bashi har na 2,500, ta faɗa tana tura kuɗin a cikin rigarta. Dariya Kawu Balele saki yana buga kafa. Daɗi na da ke Adama a wajen kuɗi baki da imani, kafura kike zama in har zaki samu kuɗi. Ba wannan ba, buɗe kunnen ki na baki labari, amma kafin nan ɗan zubo man abinci, ya faɗa yana wani ƙara gyara zama. Shaye da toka take faɗin, da zaka fita uban mi ka bar man ni da yara? Ko Kabir ɗin da ke ajiyewa dan bakar yarinyar can mai siffar mayu, uban mai uban komai yau bai ba da ba, bana da shi ni ma kuma kaɗan na aje na sa a bakina, ta faɗa tana jawo kwanon wake da shinkafa zuwa gabanta. Zama ya Kawo Balela a kusa da ita ɗin ya zura hannunsa. Tsaki ta shiga buga masa tana hararsa. Babu dai kowa a gidan nan ko? Dan bana son baki labari, Kabir na gidan nan tun safe da ya fita bai dawo ba. Ita kuma wannan mai kama da aljannan na aike ta kasuwa ta auno min shinkafa. Su Tare kuma sun shiga makauta. A jiya zuciya shiga saukiya nan ya soma ba ta labarin yadda suka yi da Aliyu Wazir. Maimakon ya ga Adama ta yi farin ciki, sai ya ga ta shiga yi masa wani irin kallo cike da bakin ciki take faɗin, wannan bakar yarinyar zaka aura mai kuɗi har haka? Ita kuma Safiya, Safiya uban wa kake so ya aure ta? Ta faɗa cike da jin zafin sa. Cike da mamaki Kawo Balele ke faɗin, duka duka Safiyar nawa take? Shekara 11 kike tunanin ne mata aure? Uban menene bata da shi na halitta a jikinta? Baka ga har ta mafi wannan bakar yarinyar jiki ba? Ita kuma ga ta nan kullum kamar takarda, kamar ma ka fara kan ma ka fara wannan gangancin. Babu ruwa na Allah, idan Kabir ya je kashe ka zai yi, ya ji kashe ka zai yi wallahi, ta faɗa tana bar masa a ɗakin daga baki ɗaya. Zufa kawai Kawu Balele yake ta haɗawa, saboda ya san halin Adama za ta iya faɗa a Kabir shedaniya ce. Mafita kawai zai nema, lalubo 'yan ƙaramar wayar saye daga aljihunsa wacce ta gama mannewa da baƙin salatab. Neman wayar Aliyu Wazir ɗin ya shiga yi, ƙara ya shaida masa matarsa za ta kawo matsala, gara su gama da matsalar Kabir. Tashi ya kakkaɓe rigarsa ya bar gidan. Adama ta bisa da kallo takaici tana faɗin, wawa kawai, in ban da wawanci ga 'yar cikinka a gabanka, amma kana ƙoƙarin nemo wa 'yar da bata baka ka ba hutu da jin daɗi. In har ina raye ni Adama matar Balele Nuriya bata isa ce aure a gidan hutu ba wallahi. Kenan bakin nata ma zai daina ganin muninta, gogewa za ta yi, fatar ta za ta yi kyau ko? To ba a gidan nan ba wallahi, muna nan da ita a nan za ta mutu. Ko Kabir da zai aure ta bai isa ya kai ta wani waje daban ba, ga gidan ubansa nan. Haka ta riƙa mita ita kaɗai a tsakar gida. Ahmad Wazir shine asalin mahaifinsa, ɗan kasuwa ne, haka babban ɗan siyasa ne. Ya gina asibitoci daban-daban a gidan Najeriya har ma a wajen Najeriya ɗin. Haka ya mallaki manyan-manyan kamfanoni a gidajen da gidajen man fetur masu suna Wazir. Ya bar masu dukiya mai tarin yawa ne kafin ya bar duniya. Matar aurensa ɗaya da 'ya'yansu uku, Hajiya Maryam ita ce mahaifiyarsu, asalin Bafulatana ce. Ibrahim Wazir shine babban yaronsu wanda suke kira da Kali.
Khalil, sai Aliyu Wazir mai bi masa, sai kuma auta Fatima Batul. Ba su san wani abu wai shi rashi ba a duniya. Hakan dukkansu, ko da mahaifinsu ya bar duniya, cikin gata suke. Har yanzu cikinsa suke, saboda mahaifiyarsu ta tsaya musu. Haka suna tsaye akan dukiyar mahaifin nasu, babu abin da ya canja, sai ma ɗaukaka da ta ƙara yi. Tun tasowarsa yake matuƙar sha'awar tuƙin jirgi a rayuwarsa. Tare da taimakon mahaifiyar tasa da yayansa ya cika burinsa na zama pilot. Lokaci ɗaya ya zama millionaire naira. Haka duk magazine ɗin da za a buga ana maganar dukiya Ali Wazir ne da aikinsa. Babu inda sunansa bai fice ba a ƙasar nan ba, tamkar kuma mahaifinsa, har ma ya fi mahaifinsa suna. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa baya shiga cikin taron mutane. Ganin yadda Amma ta zuba masa ido ne ya saurin sauƙi kansa ƙasa. Wani irin murmushi Amma ɗin ke masa, tana kuma faɗin, "Finally yaro na zai yi hankali kwanan nan." Da sauri Aliyu ya haɗa ransa yake faɗin, "Amma dama can bani da hankali ne? Bai cika ba sai yanzu zai cika." Masu sauraro, duka duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Amma kamun in ban kwana da ku, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku yi mana liking, comment, sharing. Ni Mama Hanifa nike muku fatan alkhairi a koda yaushe.